Ban auro ki don yi wasa da ke ba. Sun yi aure bayan soyayyen da suke abun kwatance. Bayan sati 2 da auren su, angon ya tashi daga bacci domin ya shirya zuwa wajen aiki. Sai ya nufi banɗaki domin wanke fiskan shi. Shigansa ke da wuya sai ya dubi madubi ya kalli fiskan shi. Ya ganta kace-kace da zanen jambaki kala-kala daban-daban.
Amaryar tashi ce yarinya ɗanya kuma ga ta da kyawun hali. Yana bacci ta yi masa kwalliya, kuma ta yi masa haka ne da nufin wasa irin na soyayya domin su yi dariya idan gari ya waye.
Ransa ya ɓaci matuƙa, ya wanke fuskansa cikin ɓacin rai, ya fice ya shiga kicin domin ya sha shayi kamar yadda ya saba kowace safe. Bai samu shayin ba, ransa ya sake ɓaci matuƙa, ya fita cikin ɓacin rai ya tafi gunta. Ganin sai sa ta yi murmushi, ta ɗauka dariya zai mata sannan ya faɗa mata wasu kalamai na soyayya. Sai aka samu akasin haka, inda ya kalle ta da mari har ta zube kasa, sannan ya wata da bala'i ya ce da ita, "Ban auro ki don yi wasa da ke ba. Ni ba ƙaramin yaro ba ne, na auro ki ne saboda mu samu zuriya, in cika cikakken mutum a cikin al'umma. Shin kina so ki rayuwa irin wanda ke karanta a littattafan soyayya da fina-finai? Nan da ki farka ki farka, wannan abubuwan da ke gani a fina-finai da wanda kuke karantawa da littattafan novel ba sa gina gida, ba sa samar da abinci, ba sa renon yara. Kuma bari na faɗa miki, yau zan gayyato abokina cin abinci gidan, ki shirya mana komai kafin na dawo. Kin fahimce ni?" Ya fice ya batta cikin kuka tana ta haki, shi kuma gashi na jarumin namiji. Hakan da ya mata ya sa ta rashin lafiya, amma duk da haka ta nufi kicin cikin sauri, ta je tana kuka tana musu girki. Mijin bayan ya fita ya ji Adoni abokinsa ya ba sa labari, sannan ya ce masa wai su sun ɗauka aure kawai love da romance ne. Hakan da na yi wa yarinyar na haka ya kamata a dinga yi wa mata domin su mai da hankalinsu. Sai aka yi sa aka samu abokin nasa kuma ba irinsa ba ne. Kafin ma ya karasar da labarin da ya dakatar da shi, ya ce masa,
Kai wani irin mutum ne? Menene yasa ka zamto mugu ga matarka? Shin hakan ya kamata miji na gari ya zamto? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku kula da mata, su mata kamar gilas suke, dole ka tsawata musu, amma ka zamto mai taushin rai a gare su, kada kuma ku fasa zukatansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa wannan duniya wajen zama ne na wucin gadi, kuma mafi jin daɗin zaman duniya shine mutum ya samu mace ta gari. Ka yi hankali da kalamanka da kai na cewa girki da renon yara. Ba dole ba ne ta yi maka waɗannan, amma kyautatawa ga gare ta zai sanya ta maka waɗannan abubuwa har ma fiye da hakan, ba sai ka faɗa mata ba. Ya kamata ka sani ba 'yar aiki bace gare ka. Ka koma cikin hankalinka mana abokina, ka tuba zuwa ga Allah, ka koma ga matarka ka bata haƙuri, kada kuma ka sake sanya ta fushi.
Sai mijin ya dawo cikin hayacinsa, ya ji haushin abin da ya aikata, sannan ya da na sanin abin da ya aikata. Ya yanke shawara bari ya kira ta waya ya ce mata ya fasa zuwa cin abincin da abokinsa, ta dafa musu nasu biyu. Ya kira waya ta yi ringing amma ba a ɗauka ba, hakan ya sa sai ta cikin hanzari ya wuce gida. Isowansa gida ya kwankwasa kofan gidan, ba wanda ya amsa masa. A lokacin da zai fita, shi ya manta makullan gidan saboda ya fita cikin fushi. Yana siya wajen sai ya ji ringing na wayansa, ya ɗauka a yayan matarsa ce. Matan ta ce ta kira yayanta ya zo ya kai ta asibiti yayin da ta ji rashin lafiya mai tsanani sanadiyan bakin cikin da mijinta ya sa ta. Amsawarsa ke da wuya ya ce masa, "Ka zo muna babban asibiti cikin hanzari." Kafin ya sake wata magana ya yanka da wayan cikin fushi. Mijin ya rude, ya yi tunanin kada wani abu ya samu matansa sanadiyan abin da ya mata. Ya wuce asibiti. Isowansa asibiti da wuya ya haɗu da likita. Likitan ya ce masa, "Kai ne Muhammad?" Ya amsa ce masa eh. Sannan ya ce masa, "Sun ce ka je ka same su a gida domin Allah ya yi matar ka rasuwa." Mijin ya shiga damuwa sosai, ya fashe da kuka, ya shiga tunanin cewa abin da ya mata shine ya zamto ajalinta. Allah sarki. Bayan ya gama yin da na sani da nama da koke-koke cikin damuwa, sannan ya wuce gidan su matan nasa. Suka je suka gama jana'iza, ya karɓi kina sai ya dawo gida. Shigowarsa gida da wuya kawai sai ya kalla ta shirya musu abinci akan tebul. Ta dafa masa abincin da ya fi so. Da ya buɗe ya kalla ya shiga damuwa, sannan kuma ya kalla wani takarda ta rubuta ta aje sa akan firij nasu. Akan takardan an yi rubutu kamar haka.
My love, ka yi haƙuri, ka yafe min domin na so na kyautata maka ta hanyar yi maka abin da ba al'adar ku ba. Ka yafe min domin na yi zaton abin da ne maka zai sanya ka yi dariya, sannan ka rungume ni ka ce da ni kana ƙaunata. Ka yafe min domin halin yarinta ne maka. Na ɗauka za ka ɗauke ni tamkar yarinya ƙarama, ba babbar mata sa'akka ba. Na yi maka alƙawarin ba zan ƙara sanya ka fushi ba ko ɓata maka rai. Ina fatan abokanka za su ji daɗin wannan girki da na yi maka. I love you so much, my hubby.
Sai ya kalla tebul in ya wasa da duk abincin da suke kai, sannan ya ce, "Me ne miki masoyiyata? Na kashe ki da bakar zuciyata." Ana kawo ƙarshen labarin, ku jira part 2. Sannan wannan labarin true life story ne, labarin gaskiya ne.